Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A yau ba ku manta cewa muna cikin a shigar rana burjin Aƙarabu. To insha Allah yau ma malam zai ci gaba dangane da ainihin bayani akan wannan burji. Amma kafin mu kai ga ainihin wannan bayani na burjin Aƙarabu, akwai masu tambayoyi da suke da shi suka yi mana tambayoyi har kusan guda huɗu zuwa biyar. Don Allah ya yarda za mu yi tambaya guda biyu kafin mu shiga wannan ainihin program ɗin. Akaramakallahu, mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan cewa menene aka fahimta ko kuma menene zai je ya dawo dangane da maganar shugaban ƙasar Amurka akan cewa zai kawo wa Najeriya hari.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Alhamdulillah, lallai bayanai suna ta za a ce raɗe-raɗe ko kuma dai zahirin ma ya ba da. Inda abu ne gashi nan, duk abin da zaka ga BBC ta yaɗa shi, ai muna kyautata zaton ya faru. To, wannan magana ba zai tabbata ba.
Na'am.
Eh, wannan ƙudurin nasu ba tabbatacce ba ne. Saboda Najeriya ta wuce zancen a mata irin wannan insha Allahu.
Na'am.
Kuma idan kun bibiye mu ƙarshe a cikin bidiyon mu, za mu kawo addu'o'in da kowane mai nau'in burji zai yi insha Allahu, Allah zai shiga lamarin. Eh, wannan maganan dai a taƙaice ba zai yiwu ba, ba za a yi shi ba.
Na'am.
Eh, faɗa dai kawai yake yi insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To akramakallah, mai tambaya ta biyu kafin dai mu shiga ga ainihin shirin yake cewa wata ya shiga ainihin burjin Himil.
Na'am. Na'am.
Menene mutane ya kamata su mai da hankali dangane da wannan ranakun yau zuwa gobe?
To, alhamdulillahi, daga yau Litinin zuwa gobe a Talata zuwa jibi Laraba kafin 12 rana ta cika. Abubuwan da mutane ya kamata su mai da hankali a kansa shine abin da ya danganci wato ƙulla wani kasuwanci wanda ake so jama'a su dinga hada-hada a kansa. Musamman yau Litinin zuwa gobe zuwa Laraba kafin 12. Ƙulla duk wani abu da ake so a kafa shi ya tasiri na kasuwanci na hada-hadan jama'a, to za a iya ƙulla shi. Yawwa, sannan kuma kaman ɓangaren da ya danganci sulhu, wanda suka daɗe ba su samu sulhu ba, ana so a samu daidaito su samu sulhu, to insha Allahu shi ma ana buƙatan a daidai wannan kwana biyu a sulhunta wanda su daɗe ba su yi sulhu ba.
Na'am.
Kuma duk wani abu da ake so a samu daidaito a yi sulhunta, a yi shi a kwana biyun nan.
Na'am.
Sannan kuma kamar yadda muka gaya, a duk dai al'amari na alkhairi da ake so a ƙulla ko ta wani fuska, da karɓuwan addu'a da aikin mallaka, janyo hankali, aikin kasuwa, dukka zai yi kyau a wannan kwana biyu.
Na'am.
Insha Allahu, a taƙaice kenan. Amin, amin.
To alhamdulillah, akramakallah, sai mu shiga cikin shirin gadan-gadan dangane da masu burjin Aƙarabu.
Na'am.
Su ci gaba da jin yadda ainihin burjin su.
Na'am.
Insha Allahu.
To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani mun fara bayani akan shiga rana burjin Aƙarabu da yanayin yadda duniya za ta kasance. Kuma muna ƙara sanarwa lallai wannan lokacin dama a cikin daga shigan rana Aƙarabu zuwa fitanta kwana 30 ɗin nan, rigingimu zai ta tasowa. Eh, duk wannan rigiman da ake ta batu America ne ko? An ce kaza shugaban ya duk yana daga cikin hauɗin da ke cikin wannan lokutan.
Na'am.
Eh, a cikin gari ne, birni ne, ƙauye ne, dukka sai an dinga kai hankali nesa. Dan ba haka ba fitintunu ne za a yi ta tasarwa.
Na'am.
Sannan kuma ma'aurata ma mun ce duk a kai hankali nesa. Eh, a taƙaice dai shi mai burjin Aƙarabu a sana'o'in da ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne kayan ruwa, kayan abinci, manja, man kuli, dillanci da duk nau'in da ya danganci ruwa, amma a ciki muna iya tantance wanda ya fi. Kuma matattakin da ya kamata su aura don samun buɗi da ɗaukaka su ne duk sunan da ya fara da M, ma kenan.
Idan mace ce za ki aura aƙarabu, to sunansa ya fara da M ma kenan. Kun fahimta kenan? Amma ba wai sai dole hakan ba in ya samu. Yawwa. Sannan kuma a Najeriya ƙasashen da ya kamata su je don samun buɗi da ɗaukaka garuruka su ne irin su Kano, Neja, irin su Kogi da dai sauransu da Katsina. Ƙasashen duniya kuma za su iya zuwa irin su China, Libya da dai sauransu. Da irin su Makka, irin su Nahawanda, irin su ƙasan Banu Sa'ad, garurukan nan na Larabawa da Saudiya, duk garin zama aƙarabu ne, duk suna ɗaukaka da shi. Sannan kuma wannan lokacin yana da kyau sosai ɓangaren abin da ya shafi haɗa soyayya da kuma ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin masoya, musamman sababbin ƙulla ƙawance ko wani mu'amala. Shi ma duka za a samu buɗi. Sannan kuma da fara karatu, koyan karatu ko kuma haɗa wani abu wanda ya danganci ilimi, shi ma za a samu ɗaukaka. Sannan kuma akwai karatuttukan muna duba abin da yake mafi muhimmanci ne muna faɗa. Amma akwai abubuwa da yawa wanda suna cikin karatuttukan. Sannan kuma idan mutum yana so ya fara kasuwanci, musamman wanda ya shafi mata, wanda ta shafi huɗɗan jama'a, to lallai ya fara ta a wannan lokacin, zai samu buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari ya fara kafin kwanakan aƙarabu su wuce a cikin rana. Shi ne muke faɗa, in Allah da zai samu ɗaukaka da nasara. Sannan kuma shi mai wannan burji na aƙarabu macen burji ne. Macen burji ne wanda ya kuma yana da ɗabi'ar wato ruwa. Wanda yake yana da ɗabi'ar ruwa da kuma ɗabi'a ta sanyi, irin ko a ce ɗanyen sanyi, sanyi dai haka. Irin sanyi, ina irin sanyi mai sa mura. To shi yasa ma yawanci zaka ga masu burjin aƙarabu yawancinsu zaka same su baka rasa su da matsala ta sanyi. Ko mura. Sannan kuma a cikin wannan wata ne na burjin aƙarabu ake samun raguwan lokuta. Ana samun raguwan lokaci. Iska kuma zaka ga yana yawan kaɗawa yamma. Yamma zuwa hagu haka iska zaka ga yana yawan kaɗawa. Sannan kuma a cikin dabbobi aƙarabu yana wakilta ko in ce yana ɗaukan wasu ɗabi'u na kura, damusa da duk wata dabba mai yanayin siffansu haka. To duk yana ɗauka. Sannan kuma yana ɗaukar wato siffa ta itace mai madaidaicin tsayi. A cikin ruwa ma yana ɗaukan wasu ɗabi'u na dabbobi. Sannan kuma za ka gan shi yana da siffa ta kunama. Wasu a ƙarabun ma ko a mutane za ka ga ƙafafuwansu ta ɗan bauɗe. In suna tafiya kana ganin ƙafansu za ka ganta kamar ba tsaye take straight ba. Akwai irin wa'innan mutanen a cikin aƙarabu. To a cikin ƙasashe kuma kamar yadda mun faɗa a baya akwai irin su Hijaz da kuma irin ƙauyakun Larabawa zuwa Yaman da kuma Madinatul Munawwara da kuma Nahawanda da Dailam, duk ƙasashen da ya kamata su je neman arziki ne. Da kuma Marwa da Rauzi da dai sauransu. Sannan kuma wuraren da aƙarabu suke wakilta ko suke samun ɗaukaka a wajen akwai irin asibiti da maƙabartu da kuma wurin da ake yankan dabbobi. Duk wannan idan sun yi irin wannan sana'o'in za su ɗaukaka da shi. Irin harkokin kwata haka. Da kuma wajen gyaran hali. Aƙarabu in ya zo a post, mai aikin post, mai aikin ɗamara, ɗan sanda ko wannan yana ɗaukaka ko soja. Musamman kuma a ce ganduroba su ne masu kula da gidan gyaran hali ko? To musamman a ce zo a ganduroba to yana ɗaukaka sosai. Saboda shi duk taurin kan kangararre aƙarabu ya san yadda zai yi tafi da shi. Shi a ƙa'idan aƙarabu ma idan ka zo masa a mutumin banza Ka zo masa a mummunan ɗabi'a, to zai iya juyawa ya koma irin ɗabi'an taka kuma ya fi ka matsala ta nan. In ka zo masa da ɗabi'a da ba ta ƙwarai ba. Idan kuma ka zo masa da ɗabi'an ƙwarai, zai iya fin ka. Shi kowace kalan ɗabi'a aƙarabu yana iya hawa. Shi yasa ba a so a samu akasi tarbiyyansu ya kuɓuce. To sukan iya zamowa abin tsoro. Sannan kuma a irin aiki ayyuka na prison da police station duka dai. Dukka ayyukansu ne. Da kuma irin su barikin soja. Aikin sojoji kaga dukka aƙarabu suna ɗaukaka da wannan. To da su ko a ida suna idan suka kalla ko ya suka raya abu ko zato su yi akan abu, zai wahala kaga bai zama gaskiya. Kuma ko yaya suka kalli mai laifi za su iya ganewa. Irin su ne a asibiti kuma irin su ne ƙwararrun likitocin da zaka ga cewa an rasa gane kan cuta, su sun iya gano kaza ne. Ko da ma ba su auna ba. Shi yasa ma ɓangaren ilimi na taurari akan so aƙarabu su yi shi da kuma ba da mafita, saboda su in su ba da abin da ya gagara a kasa gane shawo kansa, in a zo aƙarabu suna iya ba da mafita. Sai ya iya ba da shawaran da sai a shekarar dubu kaza ana amfana da ita. Sannan kuma a irin su kiwon kunama da macizai duk za su iya alaƙa da wannan. Lallai Layinsu ne.
Saboda layinsu ne.
Sannan kuma abin da shi aƙarabu, saboda kowane burji, wani burji yana ɗaukan kai ne a jinsin a halittar mutum, wani wuya, wani kaza. To shi aƙarabu yana ɗaukan ɓangaren a mazaƙuta na namiji da kuma maraina. Sannan kuma da dubura da mafitsara. Sannan kuma shi yasa mafi yawanci aƙarabu maza suke da sha'awa ta jima'i, suke ba su kuma sa gajiya da jima'i, haka matansu. Saboda wannan ɓangaren shi suke wakilta a halitta. To a wannan lokacin yana da kyau sosai a gun masu burjin aƙarabu su dage da addu'a kuma su yi ƙoƙari su mallaki zobensu na burjinsu, saboda yana da muhimmanci. Ne insha Allahu. Don magance matsalolin rashin wato zaman kuɗi a hannu da rashin cikan wato alƙawari. Yawanci in ba aƙarabu ya miƙe da gaske ba ko ya yi zoben nan nasa, to alƙawarka za su yi ta tasowa na abin alkhairi suna wuce shi. Saboda yawan aljanu, su sun fi kowa aljanu. To addu'o'in da masu burjin ma'i, sulɗana da hutu, tunda shi na aƙarabu mun kawo nasa a bidiyon mu na farko. To addu'o'in da sauran masu burjin ma'i ya kamata su yi, sulɗana da hutu, don samun buɗe da ɗaukaka. Duk wanda yake da wannan burji, duk wata buƙata zai iya sa ta da duk abin da ake tsoro a duniya ko a ƙasanmu. To sai ka ɗauki wannan addu'a ta burjinka ka yi. Allah da Allah zai kaɗe shi. Masu aƙarabu su duba nasu, yanzu za mu faɗa na sauran ma'i da sauran nari da hawa'i da turabi. Duk wannan abubuwa da ake nufin Najeriya da shi, Allah ya kaɗe shi. Duk buƙatunku da shi Allah ya kaɗe. In Allah ya yarda za ka ga abin ya zama labari, ba zai faru ba. Insha Allah sai dai ma a samu sasanci. Yawwa. Sannan kuma insha Allah duk wani abu da ake ba daidai ba a ƙasar nan don cutar da musulmai kuma Allah zai kaɗe shi. Dukka sai a sa a ciki. Duk abin da ake shi ma duk musulmai su cutu, Allah zai kaɗe shi. Sannan kuma shine ya ƙadiru ya muqtadiru ƙafa 222. Sai alhamdulillahi rabbil alamin ƙafa 700. Sauran sultana da hutu kenan masu ma'i. In baka san burjinka ba, kai magana mu fadda maka da naka, kowa na da nashi. To kaga kenan addu'a za ta iya bi ko ina. To addu'o'in da suka dace da masu burjan nari, Himlu da Asadu da Ƙausu ya kamata su yi don samun buɗe ɗaukaka shine ya ahadu ya wajidu. Ya ahadu ya wajidu shi kuma ɗari, ai shi kuma 26. Sai kuma la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 166. Insha Allahu za a samu biyan buƙata Da duk abin da ake so a rayuwa, da kuma abubuwan da ya kamata a tunkara ƙasar nan na addu'a shi ma. Insha Allahu daga yau zuwa kwana 30, daga wannan lokacin zuwa fitan rana burujin Aƙarabu na kwana 30 ɗinta. Sai addu'o'in da suka dace da masu burujan turabi, sauro, sumbula, jadayu ya kamata su yi ma ƙasanmu Najeriya da kuma kansu don samun ci gaba da ɗaukaka da kuma kau da dukkan wani sharri da kuma mai da raddi akan duk inda sharrin ya fito, Allah ya karma da shi. Yawwa, sai ya hayyu ya qayyum shine 360, sai subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim shi kuma 333. To addu'o'in da suka dace da masu burujai hawa'i, jauza a mizanu da dalwu ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka shine ya hadi ya badi'u, ya hadi ya badi'u, sai ɗari, ya hadi ya badi'u 150, sai wallahu ya asmuka minan nas 313. Insha Allahu wannan shine karatunmu na yau, sai a saurare mu kuma a kashi na gaba insha Allahu za mu zo da shi. Amin amin.
To akramakallahu, a kun shiri ya zo ƙarshe, to muna da ragowar tambayoyi mai guda biyu wanda suke tambaya. Akwai mai tambaya wanda ya yi tambayar sa ne akan yana so ya ji misalan auren da suke masu inganci wanda idan mutum ya yi zai samu ɗaukaka, kuma auren da in mutum ya yi zai iya shiga wani yanayi, Allah shi kiyaye.
Na'am. Alhamdulillahi, kafin mu yi bayanin aure muna ƙara tunatar da ku sabulun wankin taurari da muka zo da shi. Lallai wannan sabulu yana wanke taurari kuma ana samun buɗi da ɗaukakan harkoki. Kuma zobe na burji da na tauraro da na ismullahi azam da na kadimi duka dai akwai su, da kuma wannan babban sirrin namu na masu fama da matsalan ido. Insha Allahu shi ma akwai, da kuma ɓangarorin magidanta da ma'aurata da kuma mata wanda zaman lafiya a gidan miji ya ƙi samuwa. Insha Allahu muna da ingantattun magunguna wanda yake in Allah ya yarda duk magungunan mu ko kuɗinka bai kai ba za ka yi aje wani abu mu baka ka je ka gwada. Insha Allahu. Yawwa, da dai abubuwa da dama. Insha Allahu. To alhamdulillahi, a gurguje aurarrakin da ya kamata a guje musu don guje ma hau. Ko da ma a ce an samu haɗuwan buruji, inda so samu ne a ɗan guje musu. Saboda rashin musharaka tana da matsala. Komin kuɗin da za a tara, komin zaman lafiyan da za a samu, sai ka ga wani hau a ciki. Auren uku da ɗaya da kuma shida da tara. Aurarrakin kuma da ya kamata a yi su, ko da babu haɗuwan burji, babu wani maɗalubanci, in dai ɗaukaka ake so da shahara. Wato ita nahisiyan aure ko da da maɗalubanci da wani ƙa'ida da yaka kawo kuɗi. To bai cika baya kawo shahara. Sai dai an yi sa'a ƙila ko lambar suna ya haɗu ta nan. Amma ita musharaka idan babu maɗalubanci ko haɗuwan burji ba lalai a zauna lafiya ba. Amma kuma za a sami shahara. Ka ji bambance-bambancen su kenan. Kuma su sa'idan aurarrakin nan masu kyan musharaka su ne 2, 7, 5, 8 ga ɗan siyasa ko basarake ko malami ko ɗan sumogal, amma ban da ɗan kasuwa. Ka ji yanayin yadda aurarrakin suke a taƙaice kenan.
Na'am. To masha Allah, akramakallah, to ga wani mai tafin hannu da yake so ya ji ƙaddararsa.
To alhamdulillah, shi ne wannan hannu tafiya zai yi kwanan nan. Kuma akwai hulɗoɗi da za su yi da wani bawan Allah nan ba da jimawa ba, Allah zai haɗa shi da shi. Kuma za su samu alkhairi sosai da wannan bawan Allah. Insha Allahu, sannan kuma zai tabbatu akan alƙawarka, alƙawari, alƙawari. Da batun magana aure shi ma zai sa shi a rai, amma yanzu yana cikin damuwa ne sosai. Yana da kyau dai ya ibdali. Allah ya sa mu dace.
Amin da gashi. To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan wannan shirin namu ya zo ƙarshe. Za Za ku ji yadda malam ya yi magana dangane da alƙawarin shugaban ƙasa na ainihin Amurka kan cewa wannan abu ne wanda zai sha ruwa. Kana an yi magana addu'o'in da mutane za su yi don ainihin sama wa ƙasa zaman lafiya da ainihin kuma kankin kansu in sun yi za su samu nutsuwa. Alhamdulillahi, a kullu halin wannan cibiya takan ƙara muku bayani dangane da magungunan da take bayarwa, musamman na cuta mai karya garkuwar jiki, kana luwaɗi ka rasa yadda za ka yi ka daina. Za ku iya amfani da wannan dama ta wani ɓangaren wannan lambobi. Za ku iya kiran malam ko ku mai magana ta WhatsApp dangane da samun waraka. Abubakar Hussein Arama nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi.